Amfanin hikaito wannan a cikin Alkur'ani, ya yan uwa, don ku ga irin gwagwarmayar da annabi yayi wajen da'awa. Ka duba, kana kiran mutum zuwa ga alkhairi, amma yana mayar maka da martani da irin wannan dattin magana, da irin dattin harshe, da ƙazantar baka irin wannan. Amma annabi ya jure, bai gushe ba yana dai kiransu, bai gushe ba yana kiransu, yana maimaita kira da da'awa. To haka ake son kai ma mai da'awa, duk abin da wato wanda kake kira zai faɗa ma na bakar magana, sakamakon bai fahimce ka ba, ko ya fahimce ka baya son a fahimce ka, kada ka damu. Ya zage ka, ya yi maka habaici, ya yi maka kage, yo ga bawa fa saboda kangarewa yayi wa Ubangiji, ballantana kai. Kai bawa ne halitta irinsa, wanda ke da farko yake da ƙarshe. Dan ya faɗa ma bakar magana sai me? Ga wani bawa ƙasashe ya faɗa wa Ubangiji wanda yake da kamala ta kowane ɓangare irin wannan bakar magana. An faɗa a gaban wanda ya fi kowa kishin Allah, shine manzon Allah, kuma ya jure sallallahu alaihi wasallam. Dan me kai dan wani ya faɗa ma bakar magana, ko ya zage ka a gaban ka, ko ya rubuto ma text ya zage ka, ko ya yi wasiƙa ya zage ka, dan me kai ba za ka jure ba? Zagi kuma yana da makaranta ne? Karatu shi ke da makaranta, a ja aya a ja hadisi shi ke da makaranta. Zagi baya da makaranta, kowa zai iya shi. Kuma a ranar da ka fara, a rannan zaka zama professional, ba buƙatar sai ka daɗe kana yi. Ba haka ba ne ba? Amma karatu ba ka farawa a rannan ka samu profession ba, baka isa ba, sai ka daɗe kana yi. Kuma dan ka daɗe kana yi ma ba lalle ba ne, ba lalle ba ne dan ka yi sakandare, ka je jami'a, ka yi waye, ka yi waye, ka ɗauka cewa kuma za ka kai ilimin, ba lalle ba ne. Kila dai ka yi ilimin cin jarabawa duk shekara da kari over, amma duk sunan ka ka gama jami'a. Lokacin da za a rubuta a takardar shaida ta digiri, ba a cewa fa amma da kari over ya riƙa hayewa, ba a rubuta wannan. Wato ka sha da kyar. Amma kaga ilimi sai an daɗe ana yi a samu. Amma dan zagi kuwa wannan baya da makaranta, baya bukatan daɗewa ana yi. Dan bakar magana, dan habaici, wannan baya da makaranta, baya bukatan daɗewa ana yi. Idan ka ga dama rana ɗaya sai ka zagi kowa, rana ɗaya sai ka yi duk abin da ka dama kan kowa. Amma karatu ko baya dole yana buƙatar lokaci. Don haka duk abin da za a faɗa maka ko a faɗawa da'awarka, kar wannan ya sa kai ka fasa abin da kai imani shine gaskiya, za ka faɗe shi wajen mutane. Kar wannan ya sage maka gwiwa ka ji cewa za ka daina don ka zauna lafiya. Ba a yin da'awa da zaman lafiya. Abin nufi, babu yadda za a yi ka yi da'awa ta musulunci kuma ka fita salin alin ba tare da an ce maka ba, ba tare da an yi ƙoƙarin cutar da kai ba. In ka san kana son hutu, mai son hutu baya samun girma, baya samun kima, baya samun daraja cikin mutane. Sai shawuya shi ke samun girma, shi ke samun kima da daraja wajen mutane. Hubbu salamati yuthni azma sahibihi anil ma'ali wa yughri al mar'a bil kasali. Wai san a zauna lafiya, san a zauna salin alin, yuthni azma sahibihi anil ma'ali, shike dan ƙofar da mai shi baya iya samun ababe na girma na daraja, saboda yana son ya zauna lafiya, yana son ya zauna salin alin, kar a ce masa kare ce. Wa yughri al mar'a bil kasali, kuma shike ziga mutum ya zama kasalalle, ya zama rago. Amma in ba haka ba, dole dai in zaka yi da'awa ta musulunci sai an ce maka abin da baka san a ce maka, sai an faɗa maka abin da baka buƙatar a faɗa maka, amma kuma haka zaka jure ka yi ta yi, dan ga irin maganganun da manzon Allah ya rinka cin karo da su.